Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji gwamnatin Ukraine ta yi watsi da tayin da Rasha ta yi mata na baiwa mayaka damar ficewa daga Mariupol tare kuma da zubda makamansu. Rahotanni daga Najeriya na cewa an kashe shugaban ISWAP a Afirka ta Yamma. Wasu 'yan majalisa a Najeriya kuwa na da jakan hukuncin kotun tarayya na soke sashe na 84 na dokar zaɓe mai cike da cece kuce.
Babu wata kotu kuma da take da dama, take da iko da za ta iya goge abinda majalisa ta yi. Abinda kotu za ta iya yi, ta ce abin ya yi daidai ko bai daidai ba, a dawo da shi zauren majalisa, a zo a sake gyara shi.
To a kan zaɓen dai kuma na baɗi, mazauna jihar Kaduna sun fara bayyana irin mutumin da suke so ya jagorance su a sabuwar gwamnati.
Al'umma suna cikin wani yanayi wanda ba mu da fatan da ya wuce mu samu gwamna wanda zai tausaya mana ya fitar da mu daga kangin da muke ciki, domin hakika muna cikin kangi mare daɗi a jihar Kaduna.
To shirin ya ƙunshi waɗannan har ma da wasu rahotannin, amma sai mun fara da labaran duniya. Rasha ta ci gaba da kai hare-hare biranen Ukraine. A daren jiya an yi lugudan wuta a babban birnin ƙasar Kiev. Magajin birnin Vitali Klitschko ya ce yawancin gidaje da manyan kantunan sai da kayayyaki sun ragargaje saboda makaman roka da na atilari da sojin Rasha suka yi musu ruwa da shi. Tatiana Lumakina ita ce mai baiwa shugaba Zelensky shawara, kuma ta yi wa BBC ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
90% of buildings have been damaged. We don't know how many people remain under the
Ta ce kashi 90 cikin 100 na gine-ginen birnin ya lalace, ba mu san adadin mutanen da baraguzan gini ya danne ba, wanda ba za mu iya cirowa ba saboda ci gaba da lugudan wutar da ake yi mana. Ko a jiya bam ya fada wata makaranta ta yara ƙanana, abin akwai tada hankali. Gwamnatin Ukraine ta yi watsi da tayin da Rasha ta yi mata na baiwa mayakanta damar ficewa salin alin daga birnin Mariupol da kuma dakarun Rasha suka yi wa ƙawanya, matuƙar za su zub da makamansu. Mataimakin firaminista ya ce babu wani batu da za su yi amfani da shi, wato babu wani batu da za su yi amfani da shi ko kuma batun zub da makamai. Andre mazaunin Mariupol ne wanda ke haƙa rami domin binne makwabtansa da suka mutu.
Надеюсь, будет какое-то перезахоронение, что это какое-то временное мероприятие. Потому что военные говорят,
Ya ce ina fatan nan gaba za a shirya yi musu jana'iza saboda wannan ta wucin gadi ce, an kashe mana yan uwa da abokan arziki, a kullum kashe mutane ake yi a birnin nan, lamarin kullum ƙara ƙazancewa yake. Rasha dai ta gargaɗi hukumomin Ukraine cewa za su fuskanci ruwan bama-bamai da wato da kuma atilari matuƙar ba su miƙa wuya ba. A yau ne ministocin ƙasashen Tarayyar Turai za su gana a Brussels domin daddale magana guda kan matakin da Turai za ta ɗauka na tsaron yankinta ta hanyar sauya dabaru. Jami'ai dai sun ce za a taɓa batun zahirin halin da ake ciki kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Cikin wannan makon ne kuma birnin na Brussels na wato na ƙasar Belgium zai karɓi bakuncin taron ƙungiyar tsaro ta NATO.
This EU security strategy was being worked on long before the Russian invasion, but officials say.
Wakilar BBC ta ce dama can Tarayyar Turai na amfani da matakan tsaron tun ma kafin Rasha ta mamaye Ukraine, sai dai jami'ai sun ce tabbas za a tattauna kan abubuwan da ke faruwa na zahiri a yanzu. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an gwamnatin shugaba Biden na Amurka sun ce a hukumance gwamnati za ta ayyana kisan da sojojin Myanmar suka yi wa tsirarin kabilun Rohingya a Myanmar da wato da na kisan kare dangi. Ana sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai yi wannan sanarwa a yau Litinin idan ya kai ziyara gidan kayan tarihi da ke Washington. Gidan dai zai buɗe bikin baje koli mai taken hanyar da aka bi a kisan kare dangin Bama. Dubban musulmin Rohingya ne da ya faɗan ya tilasta musu barin mahallansu daga Myanmar ɗin baki ɗaya lokacin da sojojin ƙasar suka kaddamar da hari kansu a shekarar 2017, kuma sama da mutum 6,000 aka kashe cikin watan farko da aka fara tashin hankalin a Myanmar.
Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya kammala ziyarar aiki ta kwana 2, wato kwanaki 2 a ƙasar Mali, ba kuma tare da an cimma wata yarjejeniya kan lokacin da za a yi zaɓen da zai mai da ƙasar ta farkin demokuraɗiyya ba. Gwamnatin Malin da ta karɓe ikon ƙasar shekarar 2020 ta ce bata ji daɗin yadda aka kasa cimma matsaya ko tartibiyar magana ba. Mr. Jonathan da shi ke shiga tsakani a madadin ƙungiyar ECOWAS ko kuma sai dai yawo. Ya kuma je ne da niyyar tsaye da lokacin da za a yi zaɓe sakamakon ƙorafin shekaru 5 sun yi yawa ƙarƙashin mulkin soji. Ƙungiyar ECOWAS dai da Tarayyar Turai sun ƙaƙaba mambobin gwamnatin Malin takunkumi, ciki kuwa har da 'yan gaban goshin shugaba Assimi Goita. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Shin ko masu sauraro sun san halin faɗi tashin da iyayen da suka haifi yara masu cutar galahanga ke fuskanta?
Su ma mutane ne, saboda haka a daina kyamatar su, a daina tsangwamar su. Harka na makaranta, a ɗibi yaranmu a makaranta, in wurin aiki ne, a ɗauki yaranmu a wurin aiki, ko ma meye dai na cikin rayuwa, su ma a riƙa damawa da su, ana sa su a ciki, saboda su ma ai mutane ne.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da tattaunawa kan wannan albarkacin ranar galahanga ta duniya. Amma bari mu faro rahotannin namu da rikicin Rasha da Ukraine. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane miliyan 10, wato kashi ɗaya cikin huɗu na al'ummar Ukraine, a halin yanzu sun bar gidajensu saboda rikicin. Kimanin miliyan 3.5 ne kuma suka tsallaka zuwa ƙasashe makwabta. To amma miliyan 6.5 su ne suka rasa matsugunansu a cikin ƙasar, inda hukumomin agaji suka gargaɗin cewa yanayin na ƙara taɓarɓarewa. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a Ukraine, ana ci gaba da samun dabban mutane da ke tserewa daga ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin mutane miliyan 10 ne suka gudu daga ƙasar ta Ukraine a cikin makonni 3. Wasu daga cikinsu sun wuce zuwa ƙasashe makwabta irin su Poland da Hungary da Romania da kuma Moldova. Sai dai akwai mutane miliyan 6.5 da suka rage a Ukraine ɗin. Haka kuma dubbai sun makale a garuruwa da aka yi wa ƙawanya irin su Mariupol. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi gargaɗin cewa buƙatar da ake yi wa kayan agaji a ƙasar ta Ukraine za ta ƙaru matuƙa. Jan Egeland shine shugaban ƙungiyar agaji ta Norwegian Refugee Council.
It's madness to take the war into the cities.
Ya ce rashin sanin ya kamata ne a kai yaƙi cikin garuruwa. Wannan yaƙin a yanzu ana gwabzawa ne akan titunan birane, kuma wannan na nufin cewa ana zubar da jini. Akwai farar hula masu yawa sosai a waɗannan wurare. Gwamnatin Ukraine dai ta yi watsi da buƙatar da Rasha ta yi mata akan ta miƙa mata garin Mariupol da ke kudancin ƙasar. Mataimakiyar Firaministan ƙasar Irina Vereshchuk ta ce sojojin ƙasar ba za su miƙa wuya ba, duk da cewa Rasha ta ce za ta ba su damar ficewa idan sun ajiye makamansu tare da farar hula da ke son su bar garin. Ko da yake ta yi gargaɗin cewa za ta gurfanar da jami'an garin a gaban kotunan soji idan suka ƙi yin saranda.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga batun kashe-kashen farar hula a Ukraine sai kuma na kisan shugaban ISWAP a Najeriya. Rahotanni daga Najeriya na cewa an kace Sani Shuwarim, jagoran ƙungiyar IS a Afirka ta Yamma, wato ISWAP, yayin wani hari da aka kai Marte a arewa maso gabashin Najeriya. Ta ce jiragen yaƙin Super Tucano da ƙarin wani jirgin sojin saman Najeriya su ne suka yi lugudan bama-bamai a yankin da Shuwarim ɗin ya yi sansani cikin watan jiya. Kawo yanzu dai hukumomin Najeriya ko kuma wata kafa mai zaman kanta ba su tabbatar da wannan rahoto ba. Ga Bilkisu Babangida da ƙarin bayani.
PR Nigeria ta ruwaito majiyoyi, ciki har da manyan kafofin tattara bayanan sirri a yaƙin da Najeriya ke yi don murƙushe 'yan tada ƙayar baya, suna cewa Sani Shuwaram ya mutu. A cewarta, da farkon jagoran ISWAP ɗin ya ji raunukan harsasai bayan jiragen yaƙin Najeriya sun kai farmaki akan sansanin ƙungiyar ISWAP na Sabon Tumbus da ke yankin tafkin Chadi a watan jiya. Ƙarin lugudan wuta kuma a wurin da 'yan tada ƙayar bayan ke jinya cikin 'yan kwanakin da suka biyo baya mai yiwuwa ya yi ajalin jagoran da sauran mayaƙan ISWAP ɗin, cikinsu har da Abu Ibrahim Alhashimi Alkuraishi. Jaridar mai bada labaran harkokin tsaro a Najeriya ta kuma ce an naɗa Malam Bako Gorgore a matsayin sabon wali na ƙungiyar ISWAP don maye gurbin Sani Shuwaram. Ta dai ambato mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Edward Gabkwet, na cewa ba shakka jirgin yaƙin su da taimakon dakarun ƙasa sun yi ta ruwan wuta a Tumbus cikin ƙaramar hukumar Marte, ko da yake bai tabbatar da mutuwar wani jagoran 'yan tada ƙayar bayan ba.
Ya dai ce dakarunsu da ke fagen daga da sauran hukumomi sun yi ta gagarumin lugudan wuta a yankunan da shugabannin 'yan ta'adda suka yi sansani da kuma maɓoyarsu har sai da suka cika aiki. Da mu ma muka tuntuɓe shi, Edward Gabkwet ya ce sun dai tabbatar da kashe 'yan ta'adda, amma sanin kowa da wa suka kashe na buƙatar bincike cikin tsanaki. A watan Nuwamban bara ne Majalisar Shura ta ƙungiyar ISWAP ta naɗa Sani Shuwaram a matsayin sabon wali na yankin tafkin Chadi.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To bar mu faɗa fagen siyasa. Masu ruwa da tsaki a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan wani hukuncin babbar kotun tarayya da ya baiwa ministan shari'ar ƙasar izinin ya goge sashe na 44, wato na 84 ƙaramin sashe na 12 na dokar zaɓen 2022 wanda shugaba Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan majalisa su goge. A ranar Juma'a ne dai babbar kotun Umuahia ta yanke wannan hukunci wanda ministan shari'ar ƙasar Abubakar Malami ya ce zai tabbatar da aiki da shi. Sanata Ahmed Baba Kaita ɗan majalisar dattijai ne mai wakiltar Daura daga jihar Katsina, ya kuma shaida Abdu Halilu cewa yana da ja akan wannan batu.
Bai isa ba, tunda ba gidan shi yake mulki, wannan Najeriya ce ta hikirin shi. Shi bai isa ya ce zai yi goge doka ba haka nan. Babu wata kotu kuma da take da dama, take da iko da za ta iya goge abin da majalisa ta yi. Abinda kotu za ta iya yi shine ta ce abin ya yi daidai ko bai daidai ba, a dawo da shi zauren majalisa, a zo a sake gyara shi. Ai ita dokan ma da yake magana, ai ba wannan kadai ce wadda yake zai goge ba, ita kadai ba ce ba. Akwai wadda ta ce su waɗanda suke so su takara su aje mukamansu in political appointment ne na wata 6. Akwai kuma inda aka ce ba za a ba su dama su sake yin zaɓe na delegate ba. Wata kai in kai political appointment ne, in kana riƙe da mukamin siyasa wanda ɗora ka aka yi, to baka da dama ka je kai zaɓe na delegate. Dalilin mu kuma shine sai ka ga gwamna yana da wanda ya yi appointing makaman siyasa mutum 1000. Kaga in ya zo wurin maganar zaɓe na wanda talaka yake so ga yadda za yi, sai ka ga abin ya ƙi saboda ya kwaso delegate wanda ba zaɓaɓɓu ba ne ba, political appointment ne kawai, amma an maida su sun zama masu zaɓe.
Kamar ku me kuka fahimta game da wannan dokoki guda biyu?
So waɗannan dokokin guda biyu, dama abin da muke ta ƙara nuna mutane kenan, akwai lauje cikin naɗi. Akwai dalilin da ya sa masu kokowa da wannan suka zama gaugawa, suna cikin yamucin hankali. Na farko dai yawancin su takara suke so su, kuma tsoron takarar suke yi, dan sun san in sun bar wannan kujerar maganar takara ta hi ƙarfin su. Na biyu, mun ce ana ma talaka ruwa-ruwa ko kuma ana ma demokaradiyya karan tsaye. Maimakon abu wanda suka cancanta su riƙa zaɓen mutane, ba a bari, sai a ɗauko mutane a ɗora su ta sama, su zo a sa su yadda suke so.
Amma kotu ta ce ta dogara ne da ɓangare na 66 cikin baka shafi na 1 B da kuma ɓangare na 107 na 1 da dai sauransu na kundin tsarin mulki na Najeriya.
Kamar za mu jarraba wannan abin da suka dogara da shi dan a kotu. Insha Allah za mu shigar da kara, ko kowa bai shigar da kara ba, ni zan shigar da kara. Abin da na sani shine in an je kotu yanzu muka yi appeal, abin da kotu za ta ce shine an yi appeal, ta karɓi shari'a wadda muka kawo. Cikin roƙon da za mu kotu, za mu ce muna so wannan dokar ta tsaya har sai lokacin da Supreme Court ta yi hukunci akan wannan doka. Idan Supreme Court ta ce muke bamu da gaskiya, falillahi alhamdu. Idan ta ce suke da gaskiya, mun yadda. Dama abin da muke so kenan. Amma wani kawai saboda ya isa ko kuma yana ganin duk ya yi ƙarfin ɗan Najeriya da 'yan Najeriya ya ce wai ya cire doka, ke bai isa ba. Kowane ne. Za mu je kotu kuma za mu tabbatar da cewa wannan doka da aka yi ba ta yiwu ba. In kuma suka ce sun yadda suka ta yi, duk wanda aka ɗora kan mukami kayan a gama shari'a, to lokacin da shari'ar za ta yi, to sai ya sauka.
Sanata Ahmed Baba Kaita kenan, dan majalisar dattijan Najeriya mai wakiltar Daura daga jihar Katsina. To yanzu a jihar Katsinan har ma da Kanon Najeriya da kuma Katsinar Maraɗi, ƙarfe 7 ne saura minti 17. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com.